Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sunusi Ahmad ta wallafa. Dariya su Ihsan suka sanya sosai sannan suka tafa. Tasnim ta miƙe ta ce, "Bari na tafi Hajiya Mama, na ɗan ɗora wani abu." "To maza ki je, ke ma ki dinga ƙoƙartawa da Allah, sai ki zauna wani firgai-firgai da ke kamar ke aka gani aka koyi figar kaji ko zogale. Ki mai da hankali ke ma ki mallaki miji, amma kin tsaya jiran a kashe a baki ki mora, maza kama hanya ki tafi." Duk da maganganun Hajiya Mama sun yi mata zafi, amma gaskiya ne. Dole ne ita ma ta san abin yi, ba zama za ta yi ba. Har ta fara baccinta ya same ta a ɗaki, rasa yanda zai ya tashe ta yayi, motsinsa ne ya tashe ta, cikin mutsutsuka idanu ta kalle shi. "Ya Sa'id, menene kuma? Kana buƙatar wani abu ne? Ni fa bacci nake ji wallahi." Ƙarasa maganar ta ta yi cike da shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Ta ƙi jinin a dinga tsayar mata da bacci. Zama ya yi a bakin gadon ya kama hannayenta biyu ya ce, "Baby na, dan Allah wata alfarma zan roƙa a wajenki. Ina fatan za ki yi min, domin hakan zai taimaka min wajen faranta wa mahaifiyata. Amma in kin ga za ki takura, don Allah kar ki ɓoye min, ki sanar da ni kin ji. Ya Sa'id, me kake so sanar da ni, ko ma menene zan yi maka in dai bai saɓa wa Allah ba. Alhamdulillah, Allah ya ƙara min san ki kin ji, dan na san ba zan yi nadama ba." Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta kalle shi tana so ta ji abin da zai faɗa. Dama Hajiya Mamatu ta ce ta ga kin iya girki, tunda ta fara cin abincinki ta ji ba ta so ta sake cin abincin kowa. Gashi iya ta koma ƙauye. Shine ta ce na sanar da ke daga yau idan kin yi abinci ki ɗan dinga saka mata, musamman ma kunun shinkafa. Idan bata sha shi a rana ba ko abinci ba ta iya ci. Don Allah za ki iya yi mata hakan? A gaskiya abin bai mata daɗi ba. Amma kuma sai ta tuna cewar hajiyansu ma har yanzu tana kai wa Gwaggo Zulai abinci, yayar miji ma kenan ba uwar miji ba. To ita me zai hana ta yi wa mahaifiyarsa abinci? Cikin wasa da jan hancinsa ta ce, "Don Allah yanzu menene na bani kunya haka? Kawai umarni zaka bani a dinga girki da Hajiya Mama, kai har da Maman Bilal ma, shikenan magana ta ƙare. Amma ka tsaya kana ta wani dogon zance, babu komai, insha Allahu daga yau zan fara girki da ita." Hamdala ya dinga yi yana kuma sanya wa Mahush ɗin albarka. Suna cikin haka suka ga mutum a kansu babu ko sallama. Sai da ta shigo tsakiyar ɗakin sannan ta ce, "A gaskiya Sa'id, kana min wulaƙancin da ba zan iya ɗauka ba. Akan me yau da ya kamata a ce muna tare, amma za ka zo ka ƙanƙame ta kamar za ka sanya ta a cikinka? Wannan ai rashin adalci ne." A matuƙar hassale Mahush ta miƙe ta isa gaban Tasnim ta kama hannunta, ta warga ta waje har sai da ta faɗi ƙasa, sannan ta tsaya a kanta ta ce, "Ke jahila da ƙiƙiya, daga yau kar ki kuskura ki sake shigar min ɗaki babu sallama ba neman izini. Idan baki da cikakkiyar tarbiyyar sanin rashin dacewar a shiga ɗakin ma'aurata ba tare da neman izini ba, to ni zan koya miki. Duk sanda kika sake shigo min ɗaki kai tsaye sai na shayar da ke mamaki, so kuwa kawai. Kai kuma dan Allah bi matarka ku tafi. Ni bari ma ka ji, na yafe mata kai, in dai ba ni ke da girki ba, ko ƙofa ta kar ka sake zuwa, in kana so ka ji lafiyata ai akwai waya. Sannan idan ina da buƙatar taimakon ka zan neme ka da kaina, amma hakan ba yana nufin ranar girki na ba za ka je ka ga lafiyar matarka ba, domin ni ba jahila ba ce." Sa'id na yana tsaye kamar an dasa shi don ya ma rasa abin faɗa. Tabbas sai yayi da gaske, don kuwa yana yawan maƙalewa Mahawish, amma kuma hakan ba shi ne zai ba wa Tasnim damar shigar musu ɗaki ba anyhow ba tare da neman izini ba. Masifa Tasnim ta dinga yi, Sa'id ya ja ta suka bar ɓangaren Mahawish ɗin da ta shiga kicin don ta fara shirin girki. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci Mahawish ta gama tuwon alkama da miyar taushe, wadda ta ji kifi busasshe da ganda da naman rago. Miya sai baɗa da ƙamshi take yi, ga kuma kunun shinkafa da Hajiya Mama ke so ya sha madara. Bata sanya siga ba tunda kowa na da shi a ɓangaren sa. Sai da ta yi wanka ta yi sallar magariba sannan ta ɗauki abincinta ta nufi ɓangaren Hajiya Mama da shi. Tana zuwa ta tarar da Ihsan na zaune tana chatting. Kai babu ɗan kwali. Gashin duk ya cinye saboda saka relaxer, fuska ta sha bleaching. Kallo ɗaya ta yi wa Mahawish ta kau da kai. Cikin zuciyarta murna kamar ta tashi sama, don ta san za su ci mai daɗi a yau. Hajiya Mama ce ta fito riƙe da carbi tana ja. Da hannu ta yi wa Mahawish nuni da inda za ta ajiye. Haka ta ajiye ta fita ba godi bare na gode. Da fari ran Mahawish ya so ya ɓaci, sai kawai ta kawar domin dan Allah ta yi ba dan su ba. Tana fita kuwa Ihsan ta kira Ibrahim ya kawo plate. Hajiya Mama aka ajiye carbi aka zauna dafa'an a gaban abinci. Ta hau kaso.
Ci suke suna zuba uban santi kamar za su cinye yatsunsu. Tun daga ranar da sai ya zamanto Mahawish ita ce kukun su Ihsan da Hajiya Mama, ba ta da hutu. Ta yi na safe, ta yi na rana wanda za a ci har dare, amma daga baya sai Hajiya Mama ta ce wai yana yin sanyi kafin dare, kawai ta dinga yin kowanne daban-daban. Hakan Mahawish ta zama ba ta da wani lokacin hutu sai aiki, ga aikin gidanta ga na girki. Daga baya sai suka tsari idan ta yi abinci ta gama, sai a dawo da shi a ce ba shi ake so ba, ga wanda ake so shi za ta yi. Sai girkinta ya koma biyu, domin za su iya cewa suna son ɗan wake, ita kuma shinkafa take so. Ko kuma ita da Sa'id suna son wani abu daban, to dole sai ta yi nasa Hajiya Mama sannan ta yi nasu. Kafin ka ce me, Mahawish ta fara fita hayyacinta saboda aiki. A rana sai ta yi abinci sau sama da biyar ga Hajiya Mama da jajibe-jajiben ƙawaye. A da can ba ta yin, sai da Mahawish ta fara girki take hakan, a zo a ci a sha a ƙoshi, a aika mata abinci ya ƙare ta sake girka wani. Duk wannan abin da ake yi, ashe Hajiya Mama ɗaukar kayan abincin take yi ta kai unguwarsu ta siyarwa da mai shago, kama daga kan indomi, kuskus, magi, siga, gishiri, madara da dai sauransu. Dukkan abin nan da ake yi Sa'id ba shi da masaniya, amma Mahawish ta sha gani ana fita da kayan, amma ba ta taɓa faɗa masa ba, a cewarta ko ma menene wata rana zai gani. Kwatsam wata rana Mahawish na ƙoƙarin ɗora girkin dare, Sa'id ya shigo yana mata albishir, ta ce, "Me ya faru kake min albishir haka?" "Hajiya Mama ta ce ta hutar da ke, ki daina abinci da su." Har cikin ranta ta ji daɗi sosai, amma kuma ta san dalilin da yasa suke so a raba girkin, don kuwa ta ji shawarar da suka yanke wata rana da ta je kai musu abinci. Matsalarsu shine yanzu Sa'id ya daina loda musu kayan abinci kamar da, tunda Mahawish ke girki. Hajiya Mama an daina kwasar abinci ana siyarwa, shine suka sake shawara ita da Ihsan gwanda su dinga girkawa da kansu kawai a ci gaba da kawowa suna siyarwa suna samun kuɗin kashewa. Ana haka wata rana Hajiya Mama bata nan, Ihsan ta fita yawonta, don kuwa yawo ta buɗe sosai. Hajiya Mama ta ce zama bai ganta ba, ta zama ko Allah zai sa a dace da wani mai ɗan gwaɓi-gwaɓi. Tasnim kuwa ta tafi gidan Anti Zaituna don jinya aka kwana da batun fita, har yanzu tana onda takunkuma rashin fitar ne ko yaya, abu ana neman wata 3 cif cif. Mahawish ta fito daga kicin za ta shiga ɗaki, Ihsan ta shiga ɓangarenta a gaggauce ta ce, "Mahawish, zuba min abinci na yi baƙuwa zan kai mata." Cikin rashin fahimta Mahawish ta kalle ta ta ce, "Wanne abinci? Abincin da ta gama jera musu ita da mijinta za ta ɗiba ta basu? Samsam ba zai yiwu ba. Wanne abinci zan baki bayan kin san yanzu ba tare ake girki ba? Ni ban yi girki da kowa ba, sai dai ki jira na dafa miki wani. Mijina ya kusan dawowa, namu ne kawai a ajiye. Ko kuma ki shiga kicin ɗin ki dafa abin da ya yi miki, dama wanka zan yi. Abincin dai naki shi nake so ki ɗauka ki bani na ci ni da baƙuwata. Idan kuma ba za ki bani ba, zan ɗauki mummunan mataki akan hakan." Wata dariya Mahawish ta yi ta ce, "Ko ba mataki ba, dan Allah ki ɗauki matakin. Idan ba ki ɗauki mataki ba, ba sunanki Ihsan ba." Tana gama faɗin haka ta yi shigewar ta wanka, ta bar Ihsan a nan tsaye. Wayarta ta ɗauka ta fita harabar gidan, ta danna kiran Hajiya Mama. Tana ɗauka ta zayyana mata dukkan yadda suka yi da Mahawish, sannan ta ƙara da faɗin, "Yanzu Hajiya Mama, ya kamata a ce babbar ƙawata ta zo gidanmu ban bata abinci ba, bayan ga ƙamshin abincin nan muna ji ya cika gida, kan uban can, ke da gidan wanki, amma a ce wata can bare ta fi ki matsayi, ki je ki ɗauki abincin nata ku je ku ci, ni ce na saka ki. Idan ta yi magana ku lakaɗa mata duka, ni na baki umarni." Cike da samun ƙwarin gwiwa Ihsan ta nufi saman dining, ta kwashe kulolin abincin nan tsaf, ta kai musu suka ci suka ƙoshi. Mawish kuwa tana can ta yi wanka, ta yi sallah, ta sha gayu tana jiran miji. Tana jin ƙarar motarsa ta fito da sauri don tarbarsa. Buɗe mata hannayensa ya yi, ta faɗa suna dariya da murnar kasancewa da junansu. Suna shiga ɓangaren ta suka wuce ɗaki. Ya aje dukkan wani abu da zai aje, ta taya shi cire kayansa suka shiga, ta taya shi yayi wanka. Suna fitowa suka nufi dining don cin abinci. Abinci ya ce, "Ɗauke ni," babu shi babu alamunsa. Mahawish ce ta dafe goshinta ta zauna a hannun kujera ta ce, "Wato sai da Ihsan ta ɗauki abincin nan kenan?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba, ina abincin namu? Yunwa nake ji sosai. Don Allah zubo mana mu ci." Gyara zama ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Abinci kam sai dai a je wajen Maman Bilal, don kuwa ita ce ta ɗauke shi. Duk da cewa na faɗa mata wannan abincin namu ne, idan tana so ta faɗa min ko me take so sai na dafa mata, ko kuma ita ta shiga da kanta ta dafa, amma kaga sai ta ɗauke wannan ɗin. Wai me ke faruwa ne?" Labarta masa dukkan yadda suka yi da Ihsan ɗin ta yi, ransa kuwa ya yi tsananin ɓaci.
Don haka ya kira ta a waya. Sai ga ta tazo tana wani cika tana batsewa, babu ko sallama ta shiga ta zauna tana harare-hararen rashin kunya. Ke Ihsan, wani irin iskanci ne yasa kika ɗauke abincin da aka sanar da ke nawa ne? Ke ba mace bace? Me yasa ba za ki dafa naki ba da aka ce babu wani? Cike da rashin kunya ta miƙe ta ce, ban ɗau abinci ba sai da na nemi izinin uwata, ehe, ita ce ta ce na ɗauka na bawa baƙuwata. Yo Allah na tuba, dan na ɗauki abincin da aka yi domin kai menene? Kun san namiji idan yana jin yunwa kamar zaki ne. Ɗaiɗai ne ke da natsuwa idan suna jin yunwa. Dama ya jima yana haƙuri da rashin kunyar da Ihsan ke masa. Tana ƙarƙashin sa amma ta raina shi. Don haka a fusace ya dinga zazzaga mata masifa har yana ikirarin idan bata kiyaye shi ba zai mata abin da bata taɓa zata ba. Ai kuwa bakinta bai mutu ba wajen ci gaba da yi masa rashin kunya. Bai yi wata wata ba kuwa shi ma wajen kwashe fuskarta da mare. Ba Ihsan ba, Mahawish kanta sai da ta miƙe tsaye. Da sauri ta isa gabansa ta kama hannunsa da yake ƙoƙarin ƙara wanka mata wani marin. Ta hau bashi haƙuri, da ta san abin zai kai haka da bata sanar da shi gaskiyar me ya faru ba. Ita kuwa Ihsan tana kuka ta bar ɓangaren nasu. Wayar da ta ɗauka ta kira Hajiya Mama tana ta kuka, ta sanar da ita ƙarya da gaskiya. Hajiya Mama dama na hanyar dawowa, ai kuwa ta ce, "Ni na kuka ‘yar nan, kamar yadda kika yi kuka Ihsan, sai Mahawish ta yi kuka, kuma zamanta a gidan nan ya zo ƙarshe yau ba sai gobe ba, gani nan tafe." Ranta a matuƙar ɓace ta shiga gidan, bata tsaya a ko'ina ba sai a falonta. Ko zama bata yi ba, ta duba fuskar Ihsan ta ga yadda idon ya kumbura saboda kukan da ta sha, ga kuma shatin yatsun Sa'id nan a kuncinta. Sai ta ƙara shiga cikin tsananin damuwa. Nan take ta ce wa Ibrahim ya je ya kira mata Sa'id ɗin yanzu yanzu tana neman sa. Kar Ibrahim ya sake ya dawo babu shi. Kamar wani wanda zai ɗauko mata shi aka. A hanzarce yaro ya tafi, yana jin tsoron hanyar amma haka ya isa, don yau Hajiya Mama ta juye ta koma adamanta. Sanda Ibrahim ya sanar da Sa'id saƙon Hajiya Mama, sai Sa'id ya ce masa ya ce gashi nan zuwa. Ta ce mu koma tare. Tsaki ya ja ya miƙe cikin fushi zai fita. Mahawish ta riƙe hannunsa. Ibrahim kuwa fita ya yi, ya tsaya a ƙofar shiga ɓangaren nasu. Don Allah honey, kar ka yi faɗi in faɗa da Hajiya Mama a kaina. Don Allah ka sassauta kalamanka a gare ta. Domin duk yadda hankali ya gushe ba za mu taɓa mantawa da mahaifanmu ba. Iyaye na da babban matsayi mai girma. Komai za su ce a kaina su faɗa, ni ɗin me, darajata ba ta kai ta mahaifiyarka ba, kar ka ɓata da ita a kaina don girman Allah ya Sa'id. Kalmar ta ta farko ta fi tafiya da hankalinsa, wato honey, yaushe har ya samu wannan matsayin bai sani ba. Yana cikin yanayi na ɓacin rai, amma sai da ya marmasa ya sumbaci lips ɗinta da idanunta da suke kallonsa kamar kar su daina. A hanzarci ya saki hannunta ya tafi. A ƙofar shiga wajensu ya tadda Ibrahim suka tafi tare. Suna zuwa ya ga tashin hankali da bala'i a fuskar mahaifiyar tasa, wanda bai taɓa ganin kalarsa ba. Yana shirin zama ta daka masa tsawa sannan ta ce, Sa'id, akan mace ka cire hannun da ka raini ƙanwarka da shi, ka ciyar da ita abinci kala-kala, ka shayar da ita ruwa, ka wanke mata kashi, yau kuma shine ka mare ta da shi ko? Wannan lissafin da Hajiya Mama ta yi sai ya sanya Ihsan ta sake fashewa da kuka sosai, wanda har ya karyarwa da Sa'id zuciya. Ya ga rashin kyautawarsa akan abin da ya aikata. Har a wannan lokacin da ake magana ruwa kawai ya sha bai ci abinci ba. Hajiya Mama, wallahi, dakatar da shi ta yi da faɗin, kaga, ban kira ka dan na ji wane ne mai laifi ba. Na kira ka ne dan na baka umarni, dole a yau ba sai gobe ba, Mahawish ta bar gidan nan. Idan kuma ba haka ba, ni da Ihsan za mu bar maka gidanka. Ko a titi ne za mu kwana. Ke Ihsan, shiga ki haɗa mana kayanmu, domin ga dukkan alamu da yanda fuskarsa ta nuna, gwanda ya zaɓi matarsa a kanmu. Jiki babu ƙwari Ihsan ta miƙe don tana tsoron kar Hajiya Mama ta zaƙe ta kwafsa ina za su. Da sauri Sa'id ya zube da gwiwoyinsa a ƙasa yana ba wa Hajiya Mama haƙuri. Din girman Allah ki yi haƙuri Hajiya Mama, ba laifinmu ba ne. Yarinyar nan in har ta ɗauke ni a matsayin babban wanta ba za ta raina ni kamar haka ba. Tun kafin abin da ya faru ya faru ta raina ni over, ba ta ganin girmana kuma ba ta jin maganata. Hajiya Mama, don Allah ki yi haƙuri. Idan kika tafi na zauna da wa? Ka zauna da matarka mana ‘yar gwal. Ke ubanki kike a ciki da ba za ki ɗauko mana kayanmu ba, mara zuciya kawai. Ai da ni aka yi wa haka da a waje za a tadda ni ko shigowa ba zan ƙara yi ba, sai dai a biyo ni da kayana. Ina zuwa mama, haɗo kayan nake. Sa'id ne ya miƙe ya ce, Hajiya Mama, na amince Mahawish za ta tafi, amma don Allah a bari sai gobe, kafin nan ta haɗa kayanta, kin ga yanzu dare yayi. Cikin ɗaure fuska Hajiya Mama ta ce, gobe da asuba za ta bar gidan nan, idan kuma ba haka ba da hantsi mu bar maka gidanka.
Eh, na amince. Tafe yake yana layi, jiri na kwasarsa, ga yunwa ga tashin hankali, ta ina zai fara yi wa Mahawish wannan bayanin? Yau ko wata ce daban da baya so, in bata yi masa laifin komai ba, ba zai iya korar ta ba. Ballantana Mahawish, macen da yake wa tsananin so yake matuƙar ƙauna. Ko da ya koma sashen nasu zama kawai yayi, ya dafe kansa. Ƙamshin girkin da take yi ne ya sake murɗa masa ciki, yunwarsa ta yunƙuro, dafe cikinsa yayi yana juya kai. Ba tare ta san ya dawo ba, ta fito hannunta ɗauke da plate. Ta dafo indomin da ta sha kayan lambu da kifi da ƙwai, sai tashin ƙamshi take yi. Da sauri ta samu waje ta ajiye ta je wajensa. Kama masa kan nasa ta yi, ta rungume shi a ƙirjinsa tana shafawa, sannan a hankali ta ce, "Yi haƙuri gwarzon mijina, yunwa kam tabbas ba ta da hankali, ta rasa wanda za ta kama ta wahalar sai jarumin maza, ta so mu je mu yi maganinta." Baya so ta fahimci halin da yake ciki, ta gane ba iya yunwar ba ce damuwarsa, don haka sai ya tashi ya bi bayanta. Tana riƙe da hannunsa ta zaunar da shi a kujera, ita ma ta zauna. A baki ta dinga bashi abincin, idan zai bata sai da kau da kai. Ta fi so sai ya ƙoshi tukunna kafin ta ci sauran. Sai da ta tabbatar da ya ƙoshi sannan ta bashi ruwa ya sha. Ita ma ya karɓi sauran ya ciyar da ita abincin. Yana tsaka da bata abincin na Ihsan ta shigo. Ta ga irin zaman da suka yi da yanda yake bata abinci, kamar ma ya manta da me Hajiya Mama ta ce masa. Kaɗa kai kawai ta yi ta ce, "To dai ya kamata ta fara haɗa jakarta in ji Hajiya Mama, don kuwa da asusu ba take so ta bar gidan nan. Idan ba haka ba, ka san sauran." A hasale ya miƙe zai kife ta da mari. Har shi yarinya kamar Ihsan za ta dinga yi wa magana haka kai tsaye saboda ta samu goyon bayan Hajiya Mama. A ruɗe Mahawish ta riƙe shi ta hana shi. Sannan ta fara shafa ƙirjinsa da hannunta. Tana so ya kwantar da hankalinsa su yi magana ta ji me Ihsan ke nufi da kalamanta. Ihsan cike da tsiwa ta ce, "Ka taɓa ni wallahi, idan Hajiya Mama ta ce ta tafi gida ne babu ranar dawowa. Wannan karan wallahi sakinta za ta ce kai, ni dai saƙo kawai na kawo ehe." Cike da taƙama da rashin kunya ta bar wajen. Idanun Mahawish kuwa tuni suka fara ambaliya da ruwan hawaye. Dama abin da Hajiya Mama ta ce kenan shine bai sanar da ita ba. Da gudu ta tafi ɗakinta ta fara haɗa kayanta, ya bi bayanta ya riƙe ta ta baya. Ƙoƙarin ƙwacewa take yi amma ta kasa. Sai da ta ji ya kwantar da kansa a kanta ya fashe da kuka sannan ta nutsu, ita ma kukan take yi sosai. "Me na yi musu ne wai har da suke ƙoƙarin raba ni da kai kuma? Da can da na so a raba ni da kai ɗin wane ne ya kula ni? Wane ne ya saurari kukana? Sai yanzu da zuciyata ta kamu da son ka, na fara jin kai ne wanda ya cancanta na rayu da shi, wanda ya cancanci soyayya ta mai tsafta. Sai da na fara jin kai ne namijin da ke so na tsakani da Allah, ba don komai da nake da shi ba ko don kyawun surata, sannan za su raba mu. Ashe dai ni ba da sa'a a soyayya ko? Ashe dai ni ba zan taɓa jin daɗin soyayya ba. Na yi wauta ashe da na gaggauta sake maka zuciyata ya Sa'id. Da na san haka za ta faru, tabbas da na jinkirta kafin na buɗe maka zuciyata ka shiga." Kuka take yi sosai, Sa'id ma haka. Waɗannan su ne kalamai mafiya daɗi da ya saurara a kaf rayuwarsa ta aure. Waɗannan su ne kalaman da ya jima yana dakon ya ji Mahawish ta yi masa su, amma ba irin wannan yanayin ba. Ba zai iya rabuwa da Mahawish ba samsam, wallahi ba zai iya ba. Kayanta ya ƙwace ya mayar mazauninsu, ya maida akwatin, ya ja ta suka shiga ban ɗaki, alwala ya yi, ita ma alwalar ta yi, ya ja su suka yi sallah. A cikin sujjadarsa ta ƙarshe yake addu'a, "Ya Allah, kar ka jarabce mu da mummunar ƙaddara. Ya Allah, idan ka yi nufinmu da wata jarrabawa da za ta sosa zuciyarmu, Allah ka ba mu haƙuri da juriyar cin wannan jarrabawar. Ya Allah, ka sanyaya zuciyar Hajiya Mama ta bar min matata. Allah, kai kaɗai ka san yadda nake santa." Haka ya dinga yin addu'ar har sai da ya tuna ba shi kaɗai yake sallar ba kar ta gaji sannan ya ɗago. A tahiyar ƙarshe ma sai da ya wasu addu'o'i sannan suka sallame. Ranar kusan kwana suka yi a zaune. Sai da bacci ɓarawo ya gaji da ganin su ido biyu sannan ya sace su. Da asubar fari Hajiya Mama har ta manta ma ta ce Mahawish ta bar gidan. Ihsan ta tuna mata cewa ta yi su jira su ga gudun ruwansa. Su kuwa su Mahawish tashi suka yi kamar kullum, kamar ma babu abin da ya faru. Suna ta shan soyayyarsu, suna hirarsu. Hajiya Mama ta aika a kira shi. Nan take gaban Mahawish ya faɗi shi ma haka. Tashi yayi ya tafi amsa kiran nata. Yana zuwa ya ga sarkin marasa kunyar a hakimce a gefen Hajiya Mama. Hajiya Mama ta sa an fito masa da jakunkunan su waje. Yana gani ya san taurin kan nata ya motsa. In Mahawish bata tafi ba, tabbas za ta iya fita ɗin kamar yadda ta faɗa. Ya aka yi? Ta gama shirin? Ko mu mu sa kai, ka zaɓi matarka a kanmu? Hajiya Mama, don darajar Allah ki yi haƙuri. Ƙanwata ce fa Ihsan, don ta yi min laifi na hukunta ta, Sai a ce sai matata ta bar gidana? Wannan wace iriyar shari'a ce? Shari'a ce irin ta uwa mara adalci don ubanka. Har ni zaka kalla ka ce wannan wace irin shari'a ce? Ke, ɗauko min gyale na. Ji kake in ba mu zauna da kai ba, ba za mu rayu ba ko? Maza tashi ki ɗauko min. Ki sako hijabin ki ki yi sauri. Da sauri ya durƙusa a gabanta yana kuka yana ba ta haƙuri, amma Fafur ta ƙi haƙura, ba shi da zaɓin da ya wuce ya bi umarninta, don haka miƙewa ya yi, ya tafi sashen su. Yana zuwa ya tarar da Mahawish har ta fara haɗa kayanta, tana yi tana kuka, shi ma kukan ya fara, don kuwa duk wata jarumtarsa na ƙarewa ne idan aka taɓa Mahawish. A haka cikin kuka suka gama haɗa kayansu, ya kai mata motarsa ya dawo, ta sanya hijabinta, tana riƙe da jakarta ya rungume ta, sannan ya kai bakinsa cikin nata. Sun jima a haka kafin ya tallafi fuskarta gaba ɗaya, idonsa na zubar da hawaye ya ce, "Ki ɗauka kin yi aure a nesa ne, yau za ki je ganin gida, wataƙila ki jima, wataƙila kuma ba za ki jima ba za ki dawo ɗakinki. Ki kular min da kanki, don Allah kar ki bari damuwa ta sanya ki a gaba. Kai ma ka kula min da kanka, sai wata rana." Oh Allah sarki Mahawish. Mai sauraro, anya kuna ganin an kyautawa Mahawish akan abin da aka yi mata?